Assalamu alaikum warahmatullah. Za mu ci gaba da karatunmu a kan computer keyboard. Yau za mu yi insha Allahu. Za mu san abubuwa da suka danganci kwamfuta da duka keyboard ɗin nan, za mu yi bayani a kansu insha Allah. Yawwa, keyboard da ayyukan da suke yi. Computer keyboard akwai, me zan ce, alphabet, akwai abubuwa da zan zayyano, misali alphabet keys. Wa'innan alphabet keys su ne ake amfani da su gurin rubutu kamar yadda muka sani, guda 21 ne. Su ana amfani da su gurin rubutu. In ka tashi da su za ka rubuta dukkan abin da za ka rubuta a cikin kwamfuta ɗinka. Sai kuma akwai numbers key. Wannan su kuma su ake amfani da su wurin rubuta numbers. Idan ka zo za ka yi amfani abubuwan da suka shafi 1, 2, 3, 4 ko mathematics ko dai wani ƙirga haka, to da su za ka yi amfani guda 10 daga zero zuwa one. Sai kuma akwai numeric keypad. Ga su nan, su ne dai numeric keypad ɗin, na manta ban faɗi sunansu ba. Su ne lambobin da za ka yi amfani da su wurin rubutawa. Kamar yadda na ce, sai kuma special characters, su kuma ga su nan, irin su plus ɗin nan, minus, hash da wannan percent da su and ɗin nan, duka dai ga su nan. Sai space bar, shi kuma space bar shi ne wanda ya fi kowanne tsawo a cikin kwamfuta. Wannan gurin dai da kuke gani ana ɗan shashshafawa, wata sa'in za ku gan shi da wannan ɗin hannu ko, to shi ne ake amfani da shi. Akwai caps lock. Caps lock shi ne ake amfani da shi gurin maida rubutu babban baƙi ko ƙaramin baƙi. Za ka rubuta babban baƙi, to da caps lock za ka danna gurin ka yi amfani da shi. Akwai enter key, ga shi nan. Enter key shi kamar yanzu in za ka yi rubutu kana so ka je another line, sai ka danna enter key, sai ya zo maka next line kenan. Zai yo ƙasa ya kawo maka. Akwai arrows, wa'inda muna da arrows guda huɗu. Akwai wanda yake a sama, akwai wanda yake a ƙasa, akwai wanda yake left and right. To idan kana rubutu kana so yayi sama, za ka dangwala na sama. Idan kana so cursor ɗinka ka mai da shi sama, za ka dangwala. Idan kuma kana so ka yo da cursor ɗin ƙasa, ka yo ƙasa da abin da kake ko kuma gefe hannun damanka ko kuma hannun hagunka, so za ka yi amfani da wa'innan arrows ɗin. Akwai delete key. Delete key shi kuma za ka yi amfani da shi. Za ka yi amfani idan za ka share rubutu ta ɓangaren hannun damanka. Yana share maka rubutu ta ɓangaren hannun dama yayi ɓangaren dama. Akwai backspace key. Backspace key kuma shi kuma zai share maka rubutu ta ɓangaren hannun hagunka. So idan kana rubutu ka danna backspace key, zai dinga tafiya ne yana goge su. Akwai modifier keys. Su kuma modifiers ɗin nan ga su nan, irin su shift ɗin nan, control ɗin nan da alternate ɗin nan da windows key. Su ana amfani da su ne wurin haɗa su a yi wani abu, kamar a danna shift, shift A ne, ga shi nan duka dai irin yanda ake amfani da shi. Idan kana so ka yi wani abu a kwamfuta ɗin, za ka danna su, ana danna su ne da mahaɗai. Control key ma ana danna shi ne ba shi kaɗai ba, ana danna shi da wani, shi ma guda biyu ne a kwamfuta. Akwai alternate, shi ma alt ɗin nan da za ka ji an ce alt kaza. Alt, za ka danna alt kaman ka danna C ne ko ka danna wani abu dai in kana so. Sai kuma windows ɗin nan, su ma ana danna su da mahaɗai ne. Yawwa, in an shiga karatun duk za ku gani a hankali. Akwai function keys. Function keys shi ne F1 zuwa F12. Akwai F1, F2, F3, F4 har zuwa F12. 12 to su ne functions key. Su ma akwai amfanin da suke yi wurin gyaran kwamfuta ko kuma dai wasu abu. Akwai tab key. Akwai tab key, muna da tab key.
Yawwa, bayan tab key muna da escape key number 13. To idan muka duba, bana son bidiyo ɗin yayi tsawo ne, idan muka duba akwai keys da muke da shi da suke functioning akan keyboard ɗinmu. Kada ku manta, wannan karatu yana zuwa muku ƙarƙashin training da muke yi, bootcamp da muke yi na IT Employability Skill Bootcamp for Women na 2025 ɗin nan, code 1.0, wanda ake kawo muku Hamad Internship Showcase da Hamad Internship, Hamad Technologies suka ɗauki nauyin kawo wannan shiri. Insha Allahu shi yasa kuke samun wannan.